Hamda, littafi na 23. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabbinsa da ma waɗanda suka fi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Hamda, littafi na 23. A littafin da ya gabata, littafi na 22, mun dakata ne daidai inda Aya Salim, kar mu je za su bani magani. A wannan yanayin da kike ciki, me yafi dacewa da ke in ba magani ba? A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Kaina na ɗan maida shi kan ƙirjinsa, ban kuma cewa komai ba dan maganar ma da ne yanzu ma cikin ƙarfin hali na yi shi, amma ni kan kaina na san irin azabar da ciwon da nake ji a cikin jikina. Yana isa gun mota ya buɗe gefen mai zaman banza ya saka ni a ciki, kana ya gyara min zama ya ɗan kwantar da sit ɗin kaɗan ta yadda ma zan yi in ɗan zama ya zama na kwanta. Na mayar da kaina jikin sit ɗin na kwanta, ya mai da marfin ya rufe, kana ya da sauri ya zagaya gefen direba ya shiga ya tada motar, mai gadi ya hanzarin buɗe masa gate ɗin ya saka kai ya fita. Yana tuƙin ne amma rabin hankalinsa na nan a kaina, don duk bayan daƙiƙa sai ya juyo ya kalle ni. Hannuwansa ya ɗan ɗago ya yo baya, hannuwansa da ɗaya hannunsa na kan sitari, ɗaya kuma na nan akan goshina. A hankali ya sauke hannuwan kan gefen fuskata daga kan goshina da ita, ya shafo shi sosai. Cikin yanayinsa ya motsa bakinsa, idanuwan ma ciwon yake miki ne, Hamda? Kai na ɗan girgiza a hankali na ce, ina jin jiri-jiri ne, shi yasa ba na iya buɗewa, in na buɗe sai na riƙa ganin ma guri yana juya min. Iska ya fuza daga cikin bakinsa tare da faɗin, kin bar ciwo yayi yawa a jikinki, me yasa ma baki faɗa min ba? Shiru nai. Kaina ya ɗan janyo zuwa kafaɗar shi, sai na zamo jikinsa na kwanta gefen jikin nasa a haka. A haka muka isa asibiti. Ya gyara fakin a gurin da aka tanada domin adana motoci, ya fito ya zagaya gefe da nake buɗe, ya zagaya gefen da nake zaune ya buɗe. A hankali na ɗan buɗe idanuwa na jin yana ƙoƙarin ɗauka ta. A hankali na ce, ka bari zan tafi da kaina. Na faɗi hakan ne saboda ganin mutane da suke ciki suna cike a haraban asibiti. Hannuwa na ya riƙe yana faɗin, oke to sauko. Ya faɗa tare da taimaka min na zura kafafuwa na ƙasa na miƙe tsaye. Gefe na ya dawo ya tallafo ni gefen jikinsa, a sannu na shiga ɗaga kafata a hankali. Wani irin jiri ne ya fisge ni, sai wani duhu duhu ya gilma min, na tafi luhu zan faɗi. Sai sauri riƙo ni ya maida ni jikinsa. Tun daga lokacin ban kuma sanin abin da ke faruwa da ni ba. Har bayan awanni 10 sai a lokacin na farka daga doguwar sumar da na yi, sai dai idanuwa na suna lumshe. Muryar mutane da dama na riƙa ji sama-sama. Can na tsinkayo muryar Abu cikin damuwa yake faɗin, Faruk, har yanzu bata farfaɗo ba? Gaskiya a sake duba ta sosai. A ce mutum tun safe har dare yana kwance babu motsi, tun motsin da ta yi ɗazu da ake ta jan jininta bata kuma motsawa ba har yanzu, sai uban ruwa da allurai da ake ta narka mata a jiki. In ma yaya ne kawai mu yi mai yiwuwa kawai da yau, in ma mu bar asibitin nan ne ko ma mu bar ƙasar kawai sai a bar ƙasar da ita. Sautin murmushin Dr. Faruk na jiyo tare da faɗin, ai Abu ta farfaɗo tun ɗazun. Abin da ya sama ba za ku gane farfaɗowar ta ba, a cikin bacci ne ta farka ɗin. Yanzu kan ma bacci take, kuma wannan baccin da take shine nasarar da muka hango na samun lafiyar ta. Insha Allah idan ta farka daga baccin da take za ta ji sauƙin jikinta sosai insha Allah. Abu ce to Allah ya sa a dace. Kaf gurin suka amsa da amin. Hannuwanta da naji ya yi min nauyi sosai, na shiga ƙoƙarin ɗago shi a hankali, na shiga buɗe idanuwa na har ma na ware shi tar saman pop ɗin. Muryan inna na ji a kusa da ni tana faɗin, Idris, Shu'aibu gashi tana motsi da hannuwanta sosai yanzu. La, ta ma buɗe ido. Ta faɗa tana ɗan riƙe hannuwana da nake ta ƙoƙarin ɗaga shi. A hankali na shiga juya wayar ƙwayar idanuwa na cikin ɗakin, inda tuni Abu, Ummi, Abba, Mami, Anti Rafiyat, Anti Jalila, Dr. Faruk, Barisa, Aliyu suka nufo gadon da nake kwance, kowa bakinsa ɗauke da hamdala. Nan suka shiga jera min sannu babu adadi, ni dai da ido nake bin su. Baki inna ta washe tana faɗin, ikon Allah sai kallo, sannu kin ji? Kin ji yar nan sannu. Dr. Faruk ne ya matso yana duba ruwa da ke ɗaure a hannuwana. Hannun da inna ke riƙe da shi ne ganin ina ta ƙoƙarin ɗago hannuwan ya ce, na sake ta, ruwan ma ya ƙare, bari na cire mata. Yana cirewa ɗaga hannuwan da ƙyar na samu ne na rufe shi. Duba na ya ce, ya kike jin jikin naki ne? Yar gidan inna? Akwai jiri ko ciwon kai? Kai na ci gaba da girgiza masa. A hankali na ce, ba na jin jirin yanzu, kaina kawai yake min ciwo. Murmushi yayi da faɗin, zai bari shi ma. Nan suka fita shi da Barista Aliyu. Mami da tun ɗazun take ta cikin murmushi ta ce, kai madalla, madalla, alhamdulillah, sannu kin ji ko? Sannu. Kai na ɗan gyaɗa mata, sai sannan na ga ashe ma ba ita kaɗai ba ce, fuskokin kowa Ɗauke da yalwatacciyar murmushi Ummi na kan idanuwana ta zuba min tana, Ummi kan ma idanuwa ta zuba min tana ta sakin murmushi. Abu da Mami wani tsagwaron farin ciki ne akan fuskar su. Mami na ma ta gaza ɓoye nata har sai da mata matso kusa da ni sosai ta riƙo hannuwana da nake ta ɗan washe su. Hannuwa ta riƙo shi tana faɗin, "Ya dai Hamda, hannun na miki ciwo ne shi ma?" Ta faɗa cikin bayyana murmushinta a fili da nuna tsantsar kulawanta a gare ni. Kai na gyaɗa mata alamar e. Hannunta ta ɗan riƙe ta dinga matse hannuwana da shi tana yi mini sannu. Inna ta ce, "Yo ba dole hannu ya yi tsami ba, ya sha ruwa da allurai." Kallo na na maida kanta kana na ce, "Yunwa nake ji." Da sauri Anti Rafiya ta juya gefenta inda basket ɗin ta ajiye jiya cikin inda ta ajiye basket ɗin a ajiye, cikin hanzari ta haɗa ti ta zo inda nake. Mami ta taimaka min na miƙe na zauna, karɓan kofin na yi. Mami ta ce Anti Rafiya ta taimaka min na je na wanko bakina a cikin bayan gida. Anti Rafiya ta riƙo hannuwana ta sauko da ni daga kan gado, a hankali muka nufi bayi, na wanko bakina muka fito waje. A bakin gadon na zauna, Mami ta miƙa min ti tare da riƙa fifita shi ya huce, ta yanka biredi kaɗan. Kawai dai na amsa, ban ma karɓi biredin ba don ni ban fiye ma shan ti da biredi ba. Na kuwa sha da ɗan yawa kana na miƙa mata kofi ɗin. Inna ta sa min filo ta bayana na jingine da shi ta ce na huta kar kwanciyar nan ya zame min shi ma na gaji da shi. "Inna, yaushe kika zo?" na tambaye ta. Ina duban ta ganin ita ma bakinta ya kasa rufuwa tsabagen farin ciki. Washe baki ta kuma yi ta ce, "Tun lokacin kina rai a hannun Allah. Yo aini tun da na ji kina kwance a gadon asibiti a sumi mayafi kawai na ɗauka na yo hayo mota na yo nan." Anti Jalila ce, "To daranta hannun wa yake? Tafi can da Allah, yarinya ƙarama da babban ciwo. Ko ke da girman ki ma irin wannan ciwo ya kama ki sai kin wujijjiga, bare ma ita kankanuwa da ita, har ma zaki wani cewa wai kina buɗan baki kina wasu maganganu." A hankali aka turo ƙofa a sannu, na ɗaga kaina kasancewar ina fuskantar ƙofar ce. Yana riƙe da laida a hannuwansa, ga baki ɗaya jikinsa a sanye yake, kallo ɗaya za ka yi masa ka gane hakan. Karab idanuwanmu ya haɗu da na juna, waro ido ya a kaina da alama ma mamakin gani na a zaune yake. Wani irin murmushi ya sake yin da gaske yana bina da wani irin kallo mai cike da ɗimbin farin ciki. Gaba ɗaya mutanen cikin ɗakin suka juyo domin buɗe ƙofa da suka ji an yi. Ganin gaba ɗaya hankalinsa ya yi nisa ya sa Abu yin gyaran murya a kunyace ya mai da ƙofar ya rufe ya tako cikin ɗakin. A gefen gado ya tsaya, sai dai kan har a lokacin fuskarsa da shitaccen murmushi. Ina ta dube shi tana faɗin, "Yauwa mai sunan malam, ka siyo maganin ko? To dama bari ta gama shan shayin nan sai ta sha shi yanzu, maza maza a bata shi ta sha." Raurau na yi da idanuwa jin abin da innan ta faɗa. Na kalle shi idanuwa na tab da hawaye, shi ma ni yake kallo. Murya na rawa na ce, "Ya Salim, zan yi amai." Dan jin yayi dan ya san tabbas na sha zan yi aman, gashi babu ta yanda ma zai yi ma ya dakatar da aman a wannan lokaci. Inna kuwa dan dudduba dan dubansa ta yi ta ce, "Yau bin nata za ka yi, ba za ka bata ba, jinya za a yi ba fa wasa za a yi ba. Yawwa. Ka taba ganin inda aka yi jinya babu shan magani ne eh?" Tuni hawaye ya fara saukowa a idanuwa na a idon kowa, inna kuwa ta ci gaba da faɗin, "Maza maza ba ta sha." A hankali ya buɗe laidar ya ciro magungunan ya buɗe ya miƙa min. Mami ta miƙa min gorar ruwa, ina riƙe da magani a hannuwana, hawaye na ci gaba da zuba a cikin idanuwana. Inna ta ce, "Iya shegen banza, maza maza ka yi mata tsawa ta sha, ba za ka zuba mata idanuwa ta zauna tana kuka ga magani a hannu ga ruwa a hannu ba. Tun ɗazun muna nan muna zaune a nan muna ta zazzare ido hankalinmu a tashi, yanzu kuma kin farfaɗo muna buƙatan ki sha magani ki wani zare ido kina ma mutane kuka." Idanuwan sai lumshe tare da kuma buɗe su a lokaci guda. Mika hannuwan sai ya ɗan karɓi maganin da gorar ruwa ya watsa maganin a cikin laidar. Salati inna ta shiga yi da tafa hannuwa tana faɗin, "Kai mai sunan malam, bin nata za ka yi? Ina a ɗazun nan take kwance kamar gawa, shine yanzu take in shan magani kamara mata baya." Abba ya ce, "Salim, karɓi maganin ka ba ta sha mana." Bayan ƙeyar sai ɗan sosa kana ya ce, "Dakta ya ce sai ta ci abinci kafin ta sha, kuma mati kawai aka ce ta sha." Ummi ta ce, "To ai ga abincin nan sai a saka mata ta ce." Da sauri na ce, "Ni ba zan ci wannan ba." Abba ya ce, "To shikenan, Rafi'at da Jalila ku je ku girko mata wani sai ta ci ta sha maganin." To suka amsa da shi.
Baki na ta washe kamar ma ba ita ke masifa yanzu ba, ta dube shi tare da faɗin, wai cikin wata nawa ne ya ce maka? Mai sunan malam? Kamar ba zai magana ba, jin ta kuma maimaita tambayar nata, a hankali ya motsa lips ɗinsa, wata ɗaya, ya faɗa a daƙile a kuma kunyace, ko kuma mu ce a taƙaice. Nan take wani farin ciki ya kuma lulluɓe fuskan da zuciyoyin kowa. Abu ne ya sake wani ƙayataccen murmushi irin nasu na manyan mutane. A ɓangaren Abba ma haka abun yake. Mami kan ma ba a magana, sai yaƙe take kamar ma za ta rungume ni, har sai da ma ta ɗan hura hannuwanta a kaina ta shafa kaina. Ummi kan ma na gefe, ita ma da kanta ka ganta ka san ma tana cikin mashahuriyar farin ciki, sai dai ita nata tana da haɗawa ne da ƙawaici. Anti Rafi'at da Anti Jalila sai washe baki suke, musamman ma Anti Rafi'at, sai in mun haɗa idanuwa da ita sai ta yi min dariya. Cikin rashin fahimta nake bin su da ido, a raina nake faɗin, to wace ce mai cikin a cikin Anti Rafi'at da Anti Jalila da suke ta murna haka da jin watannin cikin? Maganar inna ce ya dawo da ni daga duniyar tunani da na lula. Kai madalla, Allah ya raba lafiya. Ta faɗa tana washe baki. Amin, Anti Jalila da Anti Rafi'at mami suka amsa da shi. Kan lankwasar da kanta ne kawai ta kama lanƙwas fatan bakinta ne kawai, ko in ce labbanta su ne suka motsa, alama ta amsa cikin zuciyarta ne. Nan dai Abba da Abu suka fita suka nufi masallaci da ke nan cikin asibitin, jin ana kiran sallar isha'i. Zuciyoyi ne da fuskokinsu ɗauke da farin ciki mara misaltuwa. Anti Rafiya da Anti Jalila ma suka fita waje gun mazajensu. Inna kuwa dubanta ta kuma maidawa ga ya Salim, sai kuma ta ce, iyo, ina tambayar ka sai wani amsa kake bani ciki ciki kamar ma wani mai ciwon haƙori. Iya shegen banza, yanzu wani ɗan ƙaniyar nema ya mata cikin. Da ba cewa ma kai ba ba ka so ba, in har ma ka bi ni kana yi min taɓara saboda ma an ɗaura maka aure da ita. Yanzu ina gashi har ka saka mata ciwo. Yo ciwo mana, haka za ta yi ta fama da shi ya ta haifa maka. Iya shegen banza, ta ka bi ka sani a gaba. Kai wannan alaƙaƙai ɗin ni ne na janyo maka, na rasa ma me zan maka sai wannan. Inda kake shiga ba nan kake fita ba. Iya yi kawai. Wani irin tsinkewa gaban ƙirjina yayi cike da tsoro, na waro idanuwa, sai yanzu na gane cewa batun a kaina ake, ni ce da ciki. Na yi maganar a cikin raina. Nan da nan hawaye cika idanuwa, tuni suka fara tsiyayowa cikin jin tsoron yadda ma na ga inna ta haɗe rai, sai na shiga juya kaina, murya na rawa na shiga faɗin, wallahi babu ruwa na inna, wallahi ya Salim ne, ai sai da na ce masa makin hana ni shine ya. Wani irin tsawa Ummi ta daka min, babu shiri na haɗe ragowar maganar tawa. Inda take inda nake daga inda take tsaye ta dube ni tare da faɗin, rufa mutane baki, waye tambaye ki? Sha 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 kawai. Sake ki buɗe baki a gunnan na zo gunnan na faffasa miki baki. Ganin Ummi na magana tana faɗin tana ƙara matsowa ya sa mami dawowa ta gabana ta tsaya tana faɗin, a Ummin Fauzan bata ta ji da abin da take ji, a na yanzu ta samu kanta. Ummi ko ƙwafa ta yi ta koma inda take tsaye tana mai aika min wani mugun harara. Ya Salim kansa ya sunkuyar ƙasa, a sannu ya zame jiki ya fice a ɗakin saboda ya san cewa ya ɓaro. Mami ta dube ni da kyau cikin tausasa murya ta ce, tun daga falo har cikin ɗakin ki sirrinki ne, kada ki sake ƙoƙarin buɗe shi, kin ji? Kai na gyara tare da yin ƙasa da kaina cikin jin kunya. Ina kuwa cewa ta yi, yo ai tarbiyya ce, kun ga irin tarbiyyar mu ba irin naku ba, wannan tarbiyyar Nusaiba ɗin zan koma da ita, zan koma dan ni ma ban yarda da irin tarbiyyar ku na zamanin yanzu nan ba. Yo mu zamanin mu har a kai mace a kai ki bata san ma menene zaman aure ba, miji shi zai nuna mata, amma a zamanin yanzu tun ba a tafasa ba za ta ƙone. Babu abin da bata sani ba. Yo wata tsiyar ce ma ba ga sanan ma muna gani ba, wacce ta ji tarbiyya a yanzu ita ce take iya ɗan ɗaurawa har ma ta kai budurcinta gidan mijinta, in ma nan ma sai an haɗa da jajircewa da addu'ar iyaye. Wasu kan ma a iska suke yada nasu dan ma ba su san muhimmancin da darajarsa ba, ai sun shiga gidan aure su riƙa ciza yatsa. Shi kuma kamar ma madara yake, da zaran ya bare shi kenan ya tafi. Abu ne mai daraja da kima a gurin kowace ɗiya mace. In kika tattala kanki kika kai shi gidan aure, to har tsufa miji ba zai taɓa daina ganin ki da daraja ba. Kima, daraja, yarda mutuncinki, to shi kenan kin riga da kin watsar a lokaci ɗaya. To ni ban yarda da wannan tsiyar ba da sakaci irin na wasu iyaye da suke yi ba, babu ruwana, kin ji na faɗa muku.
Kawai Ummi ta jinjina da gamsuwa da maganar Inna, don abun da ta faɗa ɗin gaskiya ne kuma kowa ya san haka ɗin. A zamanin yanzu ana samun wannan sakacin ne daga gurin wasu iyaye. Yana da kyau idan kina da ɗiya mace ki jajirce sosai wajen ba ta tarbiyya, ki janyo ta jikinki, ki zamo ke ce babbar ƙawarta kuma aminiyarta. Ki yi ƙoƙarin jajircewa wajen nuna mata mai kyau da mara kyau, da yardan Ubangiji ba za ta taɓa wofanta kanta ba. Allah ya shiryar da mu duka cikin al'umman musulmai baki ɗaya. Ummi ta faɗa a cikin zuciyarta tana kuma amsawa da amin ya rabbil izzati. Mami ma mace mai kima da dattako murmushi ta yi kana ta ce haka ne inna, Allah ya sa mu dace. Ko da aka idar da sallah su Abba suka shigo har da su Dr. Faruk da Barista Aliyu. Su Anti Jalila su kam dama tun da aka shiga sallah suka baro wajen mazajensu domin dai su samu jam'i. Abu ya ce su Anti Rafiya ɗin su bi mazajensu su koma gida, dare yayi, don tuntuni lokacin tashin Dr. Faruk ɗin ya saboda ina asibitin ne ya sa ma bai koma gida ba. Sai da ya ɗan duba ni sosai kana ya ce zuwa an jima nurse za ta shigo ta ɗaura min ragowar ruwan da idan na huta za a ɗaura min. Kana suka tafi. Suna tafiya ba da jimawa ba su Abu, Mami da Mami ma suka mana sallama. Mami ta dube ni ta ce me kike so a girka miki? Ƙasa na yi da kaina ina wasa da ɗan yatsuwa na. Murmushi mai sauti na yi kana na ce abin da kike jin sha'awar sa fa. Ta faɗa cikin nuna kulawanta sosai. A hankali na ce wainar fulawa da yaji banda kwai. Fuska ɗauke da murmushi ta ce to yanzu kuwa za a kawo miki ko, ki kwantar da hankalinki. Sai da su Abu ma suka tafi kafin nan ya Salim ya shigo, don tun da aka idar da sallah zama yayi a cikin masallaci. Har a lokacin ina zaune inna na bayi tana alwala, yana shigowa tana faɗin tana fitowa. Dubansa ta yi tana faɗin kai mai sunan malam, anya ka ci abinci ma kuwa yau? Ga abinci can na zuba maka kaci. Baki ya ɗan ya mutsa ya ƙaraso ya zauna bakin gadon tare da soma latsa wayarsa. Kana ya ce ni na ce miki ina jin yunwa ne? Yo gani ne matan safiya kana tsaye kana ta ban ga ka sa komai a bakinka ba, to shine shikenan sai ka zauna ka ta yin shirme ba za ka ci abinci ba. Wani irin shiriri ta ne wannan, a ce mutum yana zaune da ransa da lafiya ba zai ci abinci ba eh? Ta ina ma mutum zai yi sallah a nan ba babu sallaya? Ɗazu ma Umar ne ya kawo min sallayarsa. Ba tare da ya ɗago ba ya ce ki je masallaci can waje mana ke sallar eh? To ai kai kam dai gara masallacin ko? To bari in tafi. Ta faɗa tana nufar ƙofar fita. Dubansa ne tare da lankwashe kai na ce ni ma zan je ne sallar, ko sallar asuba ma ban yi ba. Na faɗa murya a marairaice ina cuno baki na gaba. A hankali ya ɗago kansa ya sauke idanuwansa a cikin nawa sai ya ajiye wayar a gefe ya riƙo hannuwana da nashi ya haɗa tafin hannuwan mai dunkule su guri guda. Ya miƙo ɗaya hannuwansa zuwa kan ciki na sai ya manna tafin hannuwansa sosai akan ya lumshe idanuwansa ya kuma buɗe su cikin nawa. A sannu ya shiga motsa ɗinsa ɗazun. Ai ba kya da ikon yi ne ko? Yanzu kan ma za ki iya yi ko? Kai na gyaɗa ina janye idanuwana daga cikin nashi idon. Oke, ya faɗa tare da saka hannuwa ya ciro ɗaya hannuwansa da ke manne akan cikina. Ya sauka akan gadon, tsayuwarsa ya yi daidai ya daidaita ta. Ganin yanayin yadda yake shirin ɗauka ta ne ya sa ni saurin zamowa bakin gadon na sauka sai ya riƙo hannuwana yana faɗin za ki iya tafiya ne? Kai na gyara na gyaɗa masa. Yana riƙe da hannuwana muka shiga bayin. Tsayuwa ne a tsakiyar bayin mai kyau da tsaruwa tsaf da shi kamar ma ba na asibiti ba. To yi alwalar, ya faɗa yana dubana. Ɗan kallonsa ne na ce zan yi wanka tukunna, jikina warin magani yake min. Murmushi a fuskarsa ne ya ƙaru kana ya ce to yi wankan mana, ai zai bari. Ya faɗa tare da soma kicici ne tuɓe min doguwar rigar da ke jikina. Sabulu ya ɗauka ya fara wanke cikin abin nan ya zo gabana, hannuwa na miƙa ina ƙoƙarin karɓar sabulun da faɗin ya Salim ka fita kar in na ta dawo kaji, dan Allah ka je waje kaji. Rike sabulun ya gam a hannuwansa ya ce sai ma in ta dawo ɗin kina tsoron kar ma ta yanka ki ko? Shi yasa ma ɗazun ma kika faɗa mata ma sirrin mu ko? Har da zami kanki ki bani laifin ni kaɗai ko? Ba ke ce ma mai tayan hirar ba? Yayi maganar idanuwansa a kaina. Ƙasa na yi da kaina sai kuma ma na turo baki na gaba. A hankali ya furta a'a ba ke bace. Raurau na da idanuwa tsoro ɗaya da ya kama ni kada ya ce wa inna hira yake ce na taya shi, ita kuma ta yarda. Cikin rawar murya na ce ni dai dan Allah babu ruwana. Na faɗa hawaye ta ba idanuwana. Kuka zaki? Ba hawaye ba.
Don mako yau fitinanniyar kakan nan take yanka ki za ta yi, tun da gashi ma har in har ɗakin nan ma har kin iya a ɗakin nan ma kin kawo ni mai hiran. Tuni hawaye ya fara zuba, sai na shiga faɗin, "Wallahi babu ruwana, ai kai ne." Na shiga bubbuga kafana a ƙasa. Ido ya waro da sauri ya saki sabulun da ke riƙe a hannuwansa ƙasa, ya janyo ni jikinsa yana faɗin, "Ke, ki nutsu fa." Kai na riƙa juyawa cikin ƙirjinsa ina ci gaba da faɗin, "Ni dai babu ruwana, ai kai ne. Ni dai babu ruwana, ai kai ne." Cikin hanzari ya kai bakinsa saitin kunne na, a hankali ya ce, "Ki natsu, ki daina jijjiga jikinki don Allah." Numfashi ya ja kana ya ci gaba da faɗin, "Babu abun da za a miki a duk abun da ya faru, kin ji ko? Duk laifin ma zan ɗaura wa kaina." Tallafo fuska ta yayi da tafin hannuwansa, ya saka tafin hannuwansa guda ya share min hawaye, yana bina da wani irin sitaccen kallo mai haɗe da murmushi. Ni dai ido na zuba mishi dan ma na gaza fassara irin kallo da ƙayataccen annorin fuskarsa da ke bayyanawa tun ɗazun na musamman ne fuskar tasa ta zama. Da kansa ya wanke ni tsatsab don duk yadda na so ya fita a bayan yaƙi. Na mai da kayana na buɗe. Ya mutsa fuska na kama idan duk da na yi wankan ma ban daina jin wannan warin jikina da yake mini na magani ba. Na yi alwala na miƙe yana ci gaba da ya mutsa fuskar tawa. Duba na yayi da kyau. Ya ce, "Menene kuma?" Cikin zumbura baki na ce, "Har yanzu jikina bai daina warin maganin nan ba." Rungumo ne yayi sosai. Rungumo ne yayi sosai. Ya cusa fuskata cikin kirjinsa, a hankali nake jan numfashi ina shakar kamshin jikinsa mai matuƙar daɗi. Kana zuwa can ya ciro ni har muka fito, kamshinsa ban daina jinsa ba. Ina zama inna na shigowa, shi kuma ya fito zuwa can ya dawo riƙe da sallaya ya shimfiɗa a gefen ɗakin. Na sauko. Na gabatar da sallar isha'i da shafa'i da wutiri na sallame. Na bar sauran sallolin sai gobe idan Allah ya kai mu. Cikin a kowane lokacin sallar ya wuce ni idan na yi sai na rama wanda ma nake ake bi na, kamar yadda aka koyar da mu a makarantar Islamiyya. Daga bakin ƙofa Iro direba ya sallama, aka amsa mishi, ya shigo ɗauke da kula wanda mami ta zuba mai wainar fulawa a ciki. Ya yi min ya jiki, kana ya yi mana sallama ya fita. Inna ta zuba min wainar cikin plate da ya ji a gefe. A da yaji a gefe ne, wai da ya ji a gefe, ka ji ni da shiriri ta. Ido ya Salim ya zuba min ganin yadda nake cin wainar tas na cinye wanda ma ta zuba min, har ma ina suɗe hannuwana. Babu jimawa nurses ɗin ta shigo ta ɗaura min ruwa kamar ma yadda Dr. Faruk ɗin ya faɗa. A hankali ruwan ya fara shiga cikin jikina. Ya Salim na gefe na, inna na zaune akan kujera ina ɗan sauraron hiran da take yi masa har ma bacci ya ɗauke ni. Sai wajajen ƙarfe 12:30 daidai ya Salim ɗin ya tafi a bisa tusasawar inna. Washe gari da sassafe su Abu suka zo har da su Fauzan da Nusaiba, Ummi ce kawai dai bata zo ba. Anti Rafiya tare suka zo da Dr. Faru, haka ma Anti Jalila da Barista Aliyu. Gogon kam tun ana idar da sallan asuba ya iso. Bayan an dan gwaje-gwaje da Dr. Faru ɗin ya min ne ba mu sallama, ganin jikin da ɗan sauƙi sosai. Ni da inna, Fauzan, Nusaiba a motar ya Salim ɗin, Fauzan ya zauna a gefen direba, mu kuma muka shiga gidan baya. Motar Abu kuma Anti Rafi'a da Anti Jalila da Mami suka shiga. Su suka riga su isa, su suka riga mu isa. Abu na sauke su ya wuce gurin aikinsa, Abba kam tun daga asibitin shi ya wuce. A farfajiyar gidan ya Salim ɗin ya fara faka motar, a nan muka tadda su Mami tsaye suna zaman jiran isowar mu. Mami ta iso ta buɗe gefenta da nake na sauko, nan ma ma'aikatan gidan kaf suka taho inda muke suka fara miƙo gaisuwa. Jin hayaniya cikin gidan ya sa Na'ima miƙewa ta fito da sauri don ganin abin da ke faruwa, tana so ta zo ta gani. Ko ma menene dai in ta iso za mu ji. Wannan labari na a Hamda, littafi na 23, wanda ya samu rubutu daga Rashida S. Director, wanda ni kuma Abubakar Sadiq namiji 1 a madadin karatuna na ce barka da sallah ne kacokam ɗinsa, wanda ya yi daidai da littafi na 23 ya kasance barka da sallah ne na al'ummar jihar Zamfara. A madadin ni kaina da ma mabiya baki ɗaya muke cewa Allah Ubangiji ya ƙaro zaman lafiya a jihar Zamfara. Allah Ubangiji Ya ƙaro mana zaman lafiya a ƙasar mu baki ɗaya Najeriya. Allah Ubangiji ya datar da mu da rabo na alkhairi. Mutanen jihar Zamfara, wannan labarin naku ne. Daga nan kuma sai mu ce za mu garzaya jihar Sokoton Najeriya. Sokoton Najeriya, ga mu gare ku ko?